To masoya, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, kuma barkanmu da ƙara haɗuwa da ku domin tattaunawa akan wannan babban fim mai suna Farin Wata Shakallo. Farin Wata Shakallo fim ne wanda ya ƙayata, ya shiryu, ya ba da dukkan wasu abubuwa da ake buƙata a cikinsa. Sai dai masoya daban-daban suna yawan maganganu daban-daban akan wannan fim mai suna Farin Wata. Wasu mutanen da dama suna cewa wannan fim tabbas an haɗa da jigajigan malamai domin ba da muhimmiyar gudunmawa domin fim ɗin nan ya ƙayatu. Wasu ma suke cewa an bi bokaye. To ku sani cewa masoya, wannan fim namu ba boka ba malam, roƙon Allah ne zallarsa, domin idan ka kama Allah magana ta riga ta ƙare. In ka kama Allah ba kai ba wahalar rayuwa. In ka kama Allah komai a cikin ruwan sanyi zai dinga zuwa ma. In ka kama Allah ka kama hanyar shiga duniya. In ka kama Allah ka kama hanyar shiga aljanna. In ka kama Allah ka kama hanyar shiga cikin arziki da daula da dukkan wasu abubuwa da ya kamata na faɗin duniya har izuwa ma lahira. Domin ka roƙi Allah, Allah zai amsa ma dukkanin addu'o'inka. Hakan ne yasa wannan fim mai suna Farin Wata yake taka muhimmiyar rawa a faɗin duniya, domin masana shirye-shiryen fina-finan ƙasar Hausa su da kansu sun yi maganganu akan wannan fim mai suna Farin Wata, domin Farin Wata ya shiga lunguna da saƙuna da loko-loko, domin ya shiga dukkan guraren da ba a taɓa tunanin zai shiga ba. Fim ɗin Farin Wata ya zagaya jihohi, local government, unguwanni, kai har ma ƙasashe daban-daban. Fim ɗin Farin Wata yana ba da dukkan wata gudunmawa ga masoyi ko masoyiya, domin fim ɗin Farin Wata yana taka muhimmiyar rawa, kai har izuwa mawaƙa ma ba a barsa a baya ba, domin fim ɗin Farin Wata yana yin dukkan abubuwan da ake buƙata. Masoya da yawa suna yawan buƙatar su ga sun shiga cikin wannan harka tamu ta harkar fina-finai, domin mutane da yawa kuna yawan kiranmu, kuna yawan turo mana da saƙonni, kuna yawan bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta. Hakan ne yasa muka ga cewa me zai hana kuma mu ba ku dama domin ku taka muhimmiyar rawa a cikin wannan fim mai suna Farin Wata, ko kuma ragowar fina-finanmu da muke ƙoƙarin gabatar muku a nan gaba. Hakan ne yasa muka ga cewa me zai hana mu fara ba ku dama domin mu fara siyan muku da fom ɗinmu, domin kuma ku shigo a dama da ku, domin yawan kiranku da yawan turo saƙonninku suna matuƙar ba mu mamaki. Wasu lokutan ma muna cewa anya kuwa mutane ne suke turo mana da wannan saƙon? Anya kuwa mutane ne suke yawan kiranmu? Anya kuwa mutane ne suke yawan kallon shirye-shiryenmu? Domin abubuwan da kuke mana abubuwa ne waɗanda dole mu farin ciki, dole kuma mu shiga shauƙi da abubuwan da kuke mana, domin ku ne mana dukkan wasu abubuwa da muke so. Hakan ne yasa muka ga cewa ya kamata ku kanku mu ba ku dama domin ku shigo cikin wannan harka a dama da ku. Hakan ne yasa muka ga cewa mu dinga siyan muku da fom ɗinmu domin ku shigo a dama da ku. Sai dai fom ɗin namu ba wani dogon lokaci zai ɗauka muna sayarwa ba, domin muna fara siyarwa mun san da cewa mutane da yawa za su yi go a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan muka ce za mu daɗe muna siyan muku, to ku sani cewa mutane za su yi mana yawa sosai, wanda idan kuna son mu za ku dawo kuma kuna ƙin mu, domin yawan mutane a cikin masana'antar mu zai kawo mana rarrabuwar hankali da kawuna da kuma rigingimu. Mu kuma haka ne ba masu, domin mun san da cewa baƙin cikin mu baƙin cikin ku ne. Hakan ne yasa mu ma muka ga cewa baƙin cikin ku baƙin cikin mu ne, farin cikin ku farin cikin mu ne, farin cikin mu farin cikin ku ne. Babu wani abu da zai raba mu, domin mun riga mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin dukkan wasu abubuwa da kuke so mu kanmu muna son su, haka zalika dukkanin wasu abubuwa da muke so kuma kuna son su, domin ku ku ne mu, mu mu ne ku masoya. Muna mutukar alfahari da ku masoya. Ba za mu taɓa rabuwa da ku ba, ba za mu taɓa daina tunanin ku ba, ba za mu taɓa daina sa ku a cikin lissafin mu ba, kuma ba za mu taɓa daina yabon ku da yaba ayyukan da kuke mana ba, ba za mu taɓa daina ɗaga wayar ku ba, haka zalika ba za mu taɓa daina amsa saƙonninku ba. Dukkan wasu abubuwa da kuke mana muna matuƙar farin ciki, muna matuƙar jin daɗi. Sai dai mutane da yawa kuna yawan yi mana wasu abubuwa waɗanda ta wani gefen ba ma jin daɗin shi. Ya kamata a ce ku dinga mana uzuri.
Amma na san da cewa kaɗan ne daga cikinku waɗanda ba su fahimci hakan ba. Wasu da yawa sukan yawaita kiranmu. Idan suka kira mu suka ji cewa ba mu ɗaga ba, to fa za ku ga cewa wani a lokacin zai ɗauki gaba da mu. Ya kamata ku sani cewa mu fa mutane ne ba injina ba. Dole akwai lokacin da za ka kira mutum, maybe ka kira mutum yana aiki, maybe ka kira mutum yana cin abinci, maybe ka kira mutum yana ibada, maybe ka kira mutum yana bacci, maybe ka kira mutum yana mutum, maybe ka kira mutum yana uzuri, maybe ka kira mutum yana wanka, maybe ka kira mutum yana tuƙi, maybe ka kira mutum yana wata magana, maybe ka kira mutum yana wani kallo domin abubuwa sun ɗauke maka ba zai ga kiranka ba, maybe ka kira mutum ya sa wayar tashi a caji. Da haka ku dinga mana uzuri, babu ta yadda za mu ga kiranku mu ki ɗagawa. Idan kuma muka ce za mu dinga biyo kiranku, to ku sani cewa a kullum kiran da za mu dinga biyowa ba za su irgu ba. Sai dai mu ce muku ku yi haƙuri, ku ci gaba da kiranmu, domin yawaita kiranku shine yake samu farin ciki da ƙaimi. Ga waɗanda kuma suke turo mana da saƙonni, ku sani cewa muna ganin saƙonninku kuma muna matuƙar farin ciki da ganin saƙonninku, domin hakan ne yasa muke matuƙar farin ciki kuma muke matuƙar sanin cewa kuna tare da mu. Hakan ne yasa mu ma muka ga cewa me zai hana mu kasance tare da ku. Farin cikin ku fa shine namu. Dukkan abin da kuke so mu ma muna son shi. Babu abin da zai raba mu da ku, domin ba za mu taɓa yadda mu yi abin da zai ɓata muku rai ba. Masoyanmu, ku sani cewa ba ma san abin da zai raba mu da ku. Akwai mutanen da yawa da suke yawan yi mana maganganu a ƙasashe daban-daban. Ku sani cewa musamman ma Najeriya, arewacin Najeriya, a Najeriya mun fi amfani da yarurruka kaɗan, musamman ma 'yan arewacin Najeriya. 'Yan arewacin Najeriya sun fi amfani da yare kamar Hausa, Turanci, Fulani, Barbarci da kuma Yarabanci. Wasu yarukan da yawa sun shishigo mana ne, ba mu cika iya su ba. Sai dai akwai 'yan ƙasashe daban-daban waɗanda suke mana maganganu wanda mukan kasa karanta rubutunsu, wasu kuma mukan kasa gane abin da suke faɗa mana, domin ko da voice suka yi mana ba ma iya fahimtar abin da suke faɗa, domin ba yarenmu ba ne, kuma mu ma idan mun musu ba sa iya fahimtar mu. Haka zalika akwai wanda suke yawan yi mana magana a WhatsApp, su kansu ba ma iya karanta abin da suke rubutawa, wasu kuma sukan kira mu ba ma iya ba su amsa domin ba yarenmu ba ne. Muna matuƙar farin ciki da abubuwan da kuke mana, masoyanmu na gida da na nesa. Ku sani cewa farin cikin ku shine namu, kuma kiran da kuke mana kamar yadda na faɗa muku yana ƙara samu a cikin farin ciki da shauƙi da walwala a koda yaushe. Da haka ku kasance da mu a cikin wannan babban fim namu mai suna Farin Wata Sha Kallo, domin fim ɗinku ne, fim ɗinmu ne. Don haka za mu ce ku ci gaba da bibiyanmu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Ɗanmama TV, domin samun dukkan wasu shirye-shiryenmu masu ɗimbin ƙayatarwa, domin komai fa muna yi ne domin ku, farin cikin ku shine namu masoya.